To ayan da Malam Yusuf ya tashi a yau tana magana akan waɗanda suke da marayu a ƙarƙashin su, aka ba su amanan marayu, wataƙila ɗan yayanka, ɗan babbanka, ɗan waye. Maraya a ƙa'idan definition nasa a musulunci shine wanda ya taso bai balaga ba, bashi da uwa, bashi da uba, kai ko uba ne bashi da shi, shine ake ce masa maraya. Hausawa suka ce ba maraya sai me? Sai rago. Ko? Yawwa. Amma a fanasu ne. Amma a hadisi akwai me? Akwai maraya. A ƙur'ani akwai me? Maraya. Bai ma'ana babu rago sai mai, sai wanda ya kashe zuciyarsa, sai a ce haka ko? Babu rago sai wanda ya kashe me? Zuciyarsa. To don haka ka sani cewa a nan wajen Allah yana magana ne akan marayu. Wallahi marayu abun tausayawa ne. Shi yasa nan wajen Allah yake cewa wa atul yatama amwalahu, ku ba wa marayu dukiyoyinsu. Wannan ana magana ga waɗanda suke da marayu a ƙarƙashinsu ne, kuma an ɗauki dukiyar marayu an ba su amana su ajiye. An gane? Wannan ayan domin su ayan ta sauka. Akwai azzalumai mutane wanda za ga an ba shi dukiyar maraya, shi kenan daga nan yayi kuɗi. Ta masha Allah tabarakallah. Ni innan na san wani a garin nan, ba sai an kira suna ba, da aka ba shi dukiyar maraya amana, ba fa babban su ba ne, ba kawun su ba ne, tsabar baban yaran da wancan amine ne, komi sai danka wancan amana. Tsabar yadda yadda da shi, ya trusting din shi mi'a fil mi'a, 100%. Wallahi yana mutuwa ya kememe ce babu ko ₦5 ɗin wannan a wajensa. Ya gwammaci ya je prison ya yi shekara 24. In an je lahiran nan fa gaskiya akwai kallo jama'a. Wani alkali ya yanke masa za yi zanna a prison shekara 24. Ana canja gwamnati watansa 8 aka sunco shi, yanzu haka yana yawo a gari. Yanzu wanda ya sunco shi taimakonsa ya ko bala'i ya jefa shi? Ya jefa kansa bala'i shi wanda ya sunco shi. Shi da aka sunco shi ma an jefa ya cikin bala'i. Domin ka sani, daga cikin abun zunubi a duniya, yana daga cikin cin dukiyar maraya ne aka kira ta da ka san wuta ka hura. Allah me ya ce? Innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama.
إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا.
Wannan ayan tana nan a cikin wannan suran, za mu iso ta nan gaba kaɗan, ita ce aya ta 11. Allah ya ce inna wa anna littaukid, lallai tabbas ya akuna amwal yatama, dole suke cin dukiyar marayu. An gane ko? Sani kawai inna ma ya akuna fi butunihim nara, a wuta suke ci a cikin su kawai. Kamar ka zo ka hura wuta ne, garwashi ja, ka ɗauka kana haɗiye shi. A masallacin na akwai wanda zai iya haɗiye garwashin wuta in dai ba tsafi yayi ba? Eh, ai ruwa a tafashe ma ba kowa ke iya sha ba. Yanzu wani ya je wajen mai shayi sai ya kaɗa shayi sau nawa ya samu ya sha. To wallahi da ka ci dukiyar maraya ga ka hura wuta, in ji Allah ka ci. Innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman, lalle wanda suke cin dukiyar marayu bisa zalunci, Allah ya ce inna ma ya'kuluna fi butunihim nara, wannan suna cin wuta balbal ne. Wa sayaslawna sa'ira, da sannu za shiga da su wutar sa'ira. Allah ka kare mu, ka tsare mu daga cin dukiyar marayu. To Allah yake cewa wa atul yatama amwal, wannan na magana da mutanen da suke da dukiyoyin marayu a ƙarƙashin su ne. An gane ko? Wala tatabaddalu al-khabisa bit-tayyib, kada ka canja kyakkyawa da mummuna. Wa'annan duk ana magana da wanda suke da dukiyar marayu. Misali a ce an baka dukiyar maraya shanu ne, yana da ƙosassu katti kamar 50, naka kuma ramammu ne guda 20. In ka tashi kana da buƙata sai ka ɗauki na marayan katon bujumi ka je ka sayar, ga naka ramamme sai ka mai da shi na marayan. Ai me ta tabaddalul khabisa bit tayyib. An gane ko? Ka canja kyakkyawa da mummuna. Muna fahimta? Ko kuma kana kasuwanci da dukiyar maraya ne, kana depositing a banki, kuɗin na taruwa na taruwa sun kai miliyan 10, sai a shekara aka samu karayan arziki, sai ka ce karayan arzikin nan a cikin dukiyar maraya ne ba a dukiyanka ba. Kaga me wannan ya zama inna ma ya'kuluna fi butunihim nara.
A wani waje Allah ya ce fi duniya wal akhirah wa yas'alunaka anil yatama.
في الدنيا والآخرة ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم.
Don Allah ka ji yadda Allah yake ta tsara yadda za a yi da dukiyar maraya. Shi yasa a hadisi manzo Allah ke cewa duk wanda yake ɗaukan ɗawainiyar maraya, ni da shi a aljanna haka muke. Ka tambaye ni misa annabi ya raba yatsansa biyu bai haka ba? Ka san dalili? Annabi ya ce duk mai ɗaukan ɗawainiyar maraya, ni da shi a aljannal firdausi haka muke. Maraya fa ko kansa ka shafa sai an baka lada saboda tausayawa, amma ba shafa kan mugunta ba. An gane ko? Domin innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Abun da yasa annabi bai haka da yatsunsa ba, saboda duk duniya ba wanda ya isa ya zo tsaya matsayin manzon Allah. Shi yasa annabi ya ratsa yatsan. Annabi ne a nan, kai a nan. In ka haɗa yatsun ma dai ɗaya ya fi ɗaya. Ka gane ko gane? Ɗayan su ɗaya ne? Ba ɗaya ba ne. To annabi sai ya haka. Ni da mai ɗaukan ɗauniyar maraya haka muke a aljannar firdausi. Da ni da kai kowa a nan wajen a kusa da gidansu akwai maraya. Sau nawa ka taɓa ɗaukan ₦20 ko 50 ka ba wa maraya ka ce sai omo yanka kayansa? Sau nawa ka zo za ka ɗinka kayan sallah ka tuna maƙwabtanka akwai maraya ka ɗinka da su? Sau nawa? An gane ko? Shi yasa manzon Allah san da ya rantsa sau uku ya ce wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min. Annabi ko bai rantsa maganarsa gaskiya ne. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Ko ba haka ba ne? Amma san da ya rantsa sau uku, sahabbai suka tambaya annabi suka ce ya rasulullahi, waye wannan? Yace duk wanda maƙocinsa bai aminta da shi ba. Man la ya'manna jarahu bawa'iqa. Maƙoci ɗaya na cutan ɗaya ko da magana ne. In an je lahira kana cutar da shi da magana, kana cutar da shi da sa kiɗa, kai ko ƙira'a ka saka ko wa'azi ka ƙure bolin kake cutar da maƙocinka, sai an muku hisabi da shi a ranar kiyama. Ba ƙur'ani ba ne? Eh, ina waɗanda suke kunna wa'azi ko ƙira'a da asuba kiran farin nan? Ba fa sunna ba ne, ba fa addini ba ne. An gane ko? Wani yana can kan gado ya ja maka Allah ya sai ya kama ka. Wani zai ce fa malam Qur'ani ya kunna. Ƙwarai kuwa Qur'ani ne, amma haƙƙin ɗan adam ba abun wasa ba ne. Muna ganewa? To don haka ko da murya ne, balle a ce kwata, balle a ce ƙanshin farfesu ya je gidan makwabtanka baka ɗauko ka bashi ba, a haka kuke rayuwa. Idan an je lahira, idan ba a ganka a wuta ba, wato hayaƙi ne ko ya tare ka, ba a ganka a can ba. Annabi Yusuf alaihi salam, babansa annabi Yaqub, ai Allah ya raba su shekara 35 bai sa shi a ido ba. Malaman tarihi suna kawo daga ciki yawanci ba a sati ko kaza sai an yanka rago a gidansu Annabi Yusuf, babansa annabi Yaqub, an raba makwabta. Wata na an yi farfesu, iska da fallasa ta tashi ta kai gidan makwabta, suna can suna jira a kawo musu nama, ba a kawo ba har washe gari. Wannan ɗan abun ne Allah ya jarrabe shi rabu Annabi Yusuf shekara 35. An gane? To ina ga wanda yake cutan makwabcin shi, ko kuma a ce marayu ne na gidan wane kake sa ka cuce su, kai babbansu ne ko kai kawunsu ne. Ka duba wannan alayin, Allah ya ce fi duniya wal akhirah. An gane ko? Wannan wata magana ne a baya kafin ayan nan damuwa ɗin suke. Kadhalika yubayyinu Allahu lakumul ayati la'allakum tatafakkaruna ne fi dunya wal akhirah. An gane ko? Shine sai ka hada tatafakkaruna fi dunya wal akhirah, sannan tafsirin wajen yaɗu. To ba akan shi muke magana ba. Allah yake giwa manzon Allah wa yas'alunaka anil yatama, suna tambayan ka dangane da al'amarin marayu. Kul, ka ba su ansa, islahun lahun khair, kyautatawa marayu shi yafi alkhairi.
'Ya'yanka za su saka kaya da guga, maƙocinka ya mutu ya bar marayu, kayan su a ɓarke ba a ɗinke ba, wallahi aka tsaya kiyama sai Allah ya tambaye ka why, me yasa? Gidanka an ci abinci an ƙoshi, ga maƙocinka katanga ne ya raba ku da shi, ko ba maraya ba ne, so kwanan da yunwa, sai Allah ya tambaye ka why. Abinci fa, ka bar maganar cuta. An gane? Muna jin cases, akwai makwacin da ya mutu ya bar marayu ma, daga mutuwa ma, kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duniyar nan fa ta lalace fiye da ke tunani. Matansa fa guda uku, ko ta kaba in nan ba su gama ba, arba'ata ashhurin wa ashara, wata 4 kwana 10 ko, amma har ya maka gidan a kotu a kai. Shi yasa alƙalai da yawa, na ce da yawa, in baka gansu a wuta ba, kai, abun nan Allah ya tsare malam. Haka aka je aka haɗa ƙarya da gaskiya da wani alƙali. Ƙarshen ta matan nan, Malam Yusuf, ina gaya maka, ta kaba ma wasu ƙarisa a gidan ba. Ya ce gidansa ne, gidansa ne nan duniya, ai aro ya bashi suke zanne, kuma alhali gidan wannan ne. A kawo takardu, matan nan suka kawo takardu, suna kuka suna nunawa, a yaudare su yau, a yaudare su gobe. Ƙarshen ta takaba ma da za su yi na wata 4 kwana 10 ba su yi a cikin gidan ba. Makwacci da makwacci katanga, marayu ne. Dan Allah, wannan ko a gidanku ake raba aljanna zaka bashi? Tsakani fa da Allah. A gabacin Allah zai koyar da mu, in baka so a zalunci 'ya'yanka bayan mutuwanka, to kar ka bari a zalunci 'ya'yan wani kana raye. Allah zai koya mana a gaba nan cikin wannan sura. Yau mun ɗauki marayu ba komi ba. Wani kuma bari gaya maka wani abu, shi ba shi da ta inda yake ciyar da gidansa ma sai da kuɗin marayu. Ya buɗe wani ƙungiya, a kaza kaza, marayu ne za a taimakawa a samu kuɗi, billions ɗin kuɗi. A sai shi zai handamization da babake da da su. Akwai lahira. Kuɗi ka rasa ma wanda za ka ci sai na maraya. Manzon Allah shi rayuwarsa gaba ɗayanta wa'azi ne. Saboda shi yana cikin mahaifiyarsa ma 6 months mahaifinsa ya rasu. Haka ne? Aka aifo shi, kuɗin da za a biya a shayar da manzon Allah, a shayar da shi ma babu, tsabar babu. An kawo shi, wannan ta zo ta duba yaro, ta ɗaga, ina wakili, gashi nan, nawa ne shekara kaza ne, ba musu, tsabar kuɗi a biya. An kawo jarirai sun kai 10, kowa aka ɗauke shi. Manzon Allah kuma in za ki ɗauke shi fi sabilillahi, ba kuɗin ma da za a je a shayar da shi. Yasa annabi ya ce duk wanda ya ɗauki ɗawainiyar ma, so ba annabi a maraici ya tashi, rayuwar annabi kaɗai wa'azi ne. To amma sai ga Halimatu Sa'adiya daga Banu Sa'ad ta ɗauke shi me fi sabilillahi, amma ta ga alkhairi ko bata gani ba? Ta gani. To don haka Allah yake cewa qul islahun lahum khair wa in tukhalituhum fa ikwanukum. In kun cakuɗa dukiyanku na marayu wajen kasuwanci za ka yi adalci. Allah kaga sai ce ai ƴan uwanku ne. An gane ko? Wallahu ya'lamul mufsida min al muslih. Ai Allah ya san masu barna da masu gyara, ko Allah bai sani ba? Ya sani. In barna za ka yi dukiyar maraya ya sani. Ya sani in gyara dukiyar za ka yi, duk riban da aka samu za ka ajiye masa, za ka ajiye masa. In asara ta zo ba ruwanka da cewa na maraya ne. Allah ya ce ya sani. Da Allah ya so sai ya bullo ta hanyar ko ba haka ba ne? Walau sha Allahu la a'natakum. Da Allah ya so da sai ya sanya ku sha wahala akan dukiyar maraya, ya kafa muku doka, in an baka dukiyar maraya to dole kaza, Allah ya ba doka, amma Allah bai ce doka kaza ba, ga yanda aka tsara za a yi. Don haka Allah ya tsare mu da zalunci, ko mu ga ana zalunci mu goyi bayan a yi zalunci, Allah ya tsare mu. Wala tatabaddalu khabisa bit-tayyib wala ta'kulu amwalahum ila amwalikum. Kada ku ci dukiyoyinsu tare da naku a bisa zalunci. An gane ko? Allah ya ce kada ku yi haka, shine wala ta'kulu amwalahum ila amwalikum.
Domin yin hakan, innahu ya kasance, kana ya kasance huban kabira. Huban huna ai ithman kabira, ya zama zunubi ne mai girma ka ci dukiyar maraya haka kawai. An gane ko? To mene ma'anan wala ta'kulu amwalahum ila amwalikum? Ai ka san damun dukiyar ka hada ta da naka ne. An gane ko? Yau duk lokacin da ka tashi zaka wani abu ma, in riba ne na maraya, cefanen gidanka a kai ne, ɗanka ba lafiya, an gane ko? Mashin ɗinka babu mayi, matarka za ta aihu, haka aka ce? Na'am. Idan ka yi business dukiyar maraya, in kana so ka ci ta ta halal ma, sai ka kasa ta kashi uku. Ka ɗauki kashi ɗaya ladan wahalanka, kashi ɗaya ka jefa ta a riban maraya, kashi ɗaya a ƙara jari. An gane? Wannan yayi. Amma kawai kai komi ya tashi a gaba can Allah zai ce barin cin dukiyar marayan ta wannan hanya ma, ko an samu riban ka ɗauki kashi ɗaya ma shi yafi alkhairi. Za mu iso a gaba. Allah ya samu dace. Allah ya ce wani khiftum Allah tuqsitu fil yatama. Wannan ayan ita ma ta sauka akan wanda suke da yani marayu a ƙarƙashin su kuma masu rauni, kuma su suke da ikon da za su aurar da su. An gane ko? Yawwa. Idan da wani ne zai zo ya aure ta, zai iya kashe mata 500,000 ma ya yi komi, amma kai ma akwai aure tsakaninka da ita. Yanzu alal misali, mareniya yar babbanka, akwai aure tsakaninku da ita ko babu? Mareniya yar kawunka, akwai aure tsakaninku da ita ko babu? An gane ko? To irin ta ake magana a nan wajen. An baka amananta, an baka ajiyanta, tana nan a wajenka. To da ka tashi sai ya zamo za ka yi aure, sai ka yi babake rijin da handamazation, ka ce kai fa ita za ka aura, amma yanzu sadaki ma ₦5,000 za ka bayar, kayan ɗaki ₦15,000 a zamanin nan. An gane ko? Dalawa zai yarda da wannan? Babu. Aina ko ba zaura yanzu bara aure mutum a 20,000 ba kuma da shi. Yawwa, to bara aure akwai. To Allah ya ce idan kuna yin tsoron ba za ku yi adalci cikin al'amarin auren marayu, ko kuma a ce marayu bai ma'ana mata ake magana, an gane ko? To ku bar su, in ji Allah, ku bar su, tunda ka san ba za ka yi adalci wajen aurenta ba. Kuma ka ga musulunci fa, idan mace in ma baiwarka ce, an gane ko? In ma kai za ka yi wakilcin aurenta, bi ma'ana 'yar babbanka ne, 'yar kawunka ne, za ka iya zama waliyin kanka, ka zama kuma wakilin kanka a musulunci. Ka tara mutane ku je, kun san akwai 'yar kanuwata, an gane ko, 'yar babbana ko ɗan 'yar kawuna, eh an sani, ta girma a wajena, eh ta kai aure, eh to don haka na aura kaina kuma na karɓa sadaki 100,000, jama'a kun shaida, eh shikenan. A lokacin kawai ka shiga gida, ta zama matarka. Muna maganar musulunci ne fa. Yau in a musulunci ne yayi. Yau kar ka zo ka ce a kaza, ka tada wani bore, babu wannan. Allah ya sa mu dace. To Allah ya ce in ka san ba za ka yi adalci wajen auren su ka musu kaya mai kyau ba, kaya da ya dace ba, da ya cancanta ta fito a mutum, Allah ya ce batta,